الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka wacce ta yi daidai da ranar 21 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan uku 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda a yau za mu fara karatu a cikin suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine majalisi na 21 a cikin wannan wata, kuma shine zai zama majalisi na ɗaya a cikin wannan sura. Za mu fara daga farkon sura, muna addu'a Allah ya mana jagora yadda za mu fara karatun wannan sura lafiya. Allah ya nuna mana mun zo ƙarshen ta lafiya kamar yadda muka zo ƙarshen suratul Anfali lafiya. Ya sa abin da za mu karantar a cikinta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga 'yan uwa da suke aiko neman addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Masu fama da matsaloli, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Kasar mu Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki. Malam zai karanto daga farkon sura zuwa aya ta 4. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين آحدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وعزان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب عليم. إلا الذين آهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يزاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم أحدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
Wannan sura, suratul Bara'a ko suratul Tauba, kamar yadda malam ya kawo a nan, ya ce suratul Tauba madaniya. Da suratul Tauba sura ce madaniya, ma'ana 'yar Madina ce. An saukar da ita bayan hijirar manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Ya ce madaniyatu aw illa al-ayatayn akhiriha, ko kuma mu ce sai fa ayoyi guda biyu da suka zo na ƙarshen ta, ayoyi guda biyu na ƙarshen sura wanda su ne wanda ba madaniya ba. Wa ayatuha 129 aya. Yace kuma ayoyinta ayoyi 129 ne. Walam tuktab fiha al-basmala, kuma ba a rubuta bismillah ba a farkonta.
Li'annahu sallallahu alaihi wa sallam lam ya'mur bi dhalik, saboda manzo Allah bai yi umarni da wannan ba. Kama yu'khazu min hadisin rawahu al-Hakim, kamar da ake karbo wannan daga hadisi da Imam al-Hakim ya ruwaito. Wa summiyat suratul Tauba, kuma an kira ta da suna suratul Tauba lishtimaliha ala zikri tauba, saboda abin da ta yi na tattaro ambatan tuba a cikinta. Fi qawlihi, a cikin faɗin Allah, laqad taba Allahu ala nabi, haqiqa Allah ya karɓi tuban annabi zuwa ƙarshe, ila akhir aya. Walaha asma'un kathira, kuma wannan sura tana da sunaye da yawa, tana da sunaye da yawa. Wa rawal Bukhari an al-Bara, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga al-Bara bin Azib, tana cewa annaha akhiru suratin nazala, wato ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka, ko tana daga cikin surori na ƙarshe da suka sauka. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, mawdu'in ta wanda take karantarwa mafi girma shine faslul alaqati bainal ummati al-muslima wal kuffar, rabe alaka tsakankanin al'umma musulma da kuma kafirai, rabe alaka tsakaninsu. Minal mushrikin, in aka ce kafirai tun daga mushrikai, wa Ahlul kitabi da ahlul kitab, wal munafiqin da kuma munafikai, za a raba alaka da su. Yace laqad kana bainal muslimina wal mushrikina uhudun, hakika an samu alƙawarra da suka gudana tsakankanin musulmai da mushrikai, alƙawarra na zaman lafiya. Walam yakun al mushrikuna yuhafizuna ala uhudihim, su kuma mushrikai ba su zanto suna tsare suna kiyaye alƙawarran su ba, illa raisa ma taluhu lahum fursatun yahsibunaha mu'atiyatan yuhafizu mu'atiyatan lil karrati ala al muslimin. Yace ba sa kiyaye alƙawarran su sai fa kadai wato a lokacin da suka samu wata fursa, za su yi alkawarin ne lokacin da alkawarin zai ba su wata dama wadda suke tsammanin cewa wannan damar mu'atiyatan lilkarrati alal muslimi za ta kai su, za ta ba su damar su kai farmaki, su sake kai ɗauki akan musulmai. Ma'ana za su zo su yarda a yi yarjejeniya ne don wannan ya zame musu wata dama da za su yi shiri da za su ƙara kawo musulmi hari. Fa'alana Allah fi awwali hadhihi sura, to sai Allah ya shelanta a farkon wannan surar bara'atuhu wa rasulihi, ya shelanta bara'arsa da shi da manzansa min uhudihim, daga dukkan alƙawurransu. Allah ya shelanta cewa yayi bara'a daga duk wani alƙawari da musulmai suka kulla tsakaninsu da mushrikai. To wannan shine abin da malam ya kawo na shimfiɗa game da wannan sura. Suratul Tauba ita ce sura ta tara a tartibin jerin surori na Alkur'ani idan ka faro daga Fatiha. Domin kafin ita akwai suratul Fatiha, akwai suratul Baqara, akwai suratul Ali Imran, akwai suratul Nisa, akwai suratul Ma'ida, akwai suratul Al'an'am, akwai suratul Araf, akwai suratul Anfal. To ita ce ta tara. Adadin ayoyinta kamar da malam ya ce 129 ne a wajen malaman Kufa, amma a wajen jumhur na malamai ayoyinta guda 130 ne. Tana da sunaye kamar yadda malam ya yi ishara. Tun zamanin manzon Allah ita wannan sura an fi saninta da suratul Tauba, amma bayan wannan tana da wasu sunaye. An kira ta suratul Tauba saboda maimaituwar ambaton tuba a cikinta, tun daga ayar da malam ya yi ishara zuwa gare ta, wanda Allah ya ce laqad taballahu ala nabi. To bayan ita kuma in ka bibi suran zaka ga wuri da dama a cikin surar an ambaci tuba a gurere da yawa. Daga ciki akwai faɗin Allah fa in tubtum fa huwa khairul lakum, akwai faɗin sa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din, akwai faɗin sa summa yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha'u wallahu ghafurur rahim, akwai faɗin sa wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim, akwai faɗin sa wa akharuna murjauna li amrillah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim. Da wani wannan na ambatan kalmar tuba da ya ta maimaituwa a cikin surar. To shi sa ake kiranta suratul Tauba, wato suran tuba kenan.
Amma bayan wannan ana ce mata suratu Bara'a. An kira ta da wannan suna saboda an buɗe ta da bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Wa'annan sunaye guda biyu, suratu Tauba da suratu Bara'a, su ne sunayenta mafi shahara. Amma bayan wannan tana da wasu sunaye. Kusan suratu Tauba da suratul Fatiha sun fi surorin Alkur'ani yawan sunaye. Su ne surori guda biyu da suka fi kowace sura, suka fi sauran surorin Alkur'ani yawan sunaye, suratul Fatiha da suratul Tauba. Ana kiranta Al-Fatiha, mai kumyatarwa. An kira ta mai kunyatarwa saboda ta zo da bayanai al-mustafida, bayanai wanda suke na wato wanda ta koro su da yawa, inda take bayani akan munafikai, ta ambaci sifofinsu da halayyarsu, ta tona asirinsu akan taron halitta. To sai ake kiranta Al-Fatiha. Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Sa'id bin Jubair rahimahullah, qala, ya ce qultu li Ibn Abbas. Sa'id ya ce na cewa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, suratu Tauba, ya ce suratu Tauba. Qala, sai Ibn Abbas ya ce at-taubatu hiya al-fadiha. Yace suratu Tauba ita ce mai kunyatarwa. Yace ma zalat wa tanzilu wa minhum wa minhum hatta dhannu annaha lam tubqi ahadan minhum illa dhukira fiha. Yace wa minhum wa minhum bata gushe tana sauka, wa minhum ta sauko, wata wa minhum ta sauko, in wata wa minhum ta wuce sai a ce kuma wa minhum. Duk ana ambaton munafikai, daga cikin su akwai masu kaza, daga cikin su akwai masu kaza, hatta dhannu annaha lam tubqi ahadan minhum, har sai da suka yi tsammanin cewa suratul Tauba ba za ta bar koda mutum ɗaya daga cikin munafikai illa zukira fiha, face sai an ambato shi a cikin wannan sura. To sai ake kiranta Al-Fatiha. Bayan wannan tana da sunaye da dama. Dangance da abin da ya shafi lokacin saukarta da gurin saukarta, Ibn Kasir ya yi magana akan wannan. Ya ce hazihi sura al-karima, wannan sura mai daraja, min awakhiri ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin na ƙarshe ƙarshen surori da suka sauka akan manzon Allah, kama qala al-Bukhari, kamar da Imam al-Bukhari ya faɗa. Mai littafin al-Manar Muhammad Rashid Rida ya ce hiya madaniyatun bil ittifaq. Wannan sura yar Madina ce bisa ga ittifaqi. Wa qila, wasu kuma sun ce illa qawluhu ta'ala, sai fa kadai faɗin Allah ta'ala, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu ulil qurba. Baya kasancewa ga annabin nan da kuma waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara ko da ko sun kasance dangin su ne makusanta. Wannan ayar an ruwaito a hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa ta sauka ne ana hana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nema wa amminsa Abi Talib gafara bayan rasuwarsa. Annabi ya ce zai ta nema masa gafara matuƙar ba a hana shi ba. To sai aka sauko aka hana wa manzon Allah nema wa amminsa gafara saboda ya mutu akan shirka. Wanda bayani akan yadda abin ya faru zai zo idan mun zo kan ayar a cikin surar in Allah ya yarda. Dan haka malamai suka ce wannan ayar ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, suka ce aya ce ita da ta sauka a Makka. To amma malamai suna ba su amsa akan wannan da cewa ai ya halatta ya zama ta sauka ne daga ƙarshe. Abin ya faru tun a Makka amma ayar bata sauka ba sai a Madina. Ko kuma a bayar da amsa da abin da malamai suke cewa a irin wannan mukama, cewa aya tana iya sauka sau biyu. Aya tana iya sauka sau biyu, ta sauka a Makka kuma ta sake sauka a Madina. A wani lokacin ta sauka ita kadai, ita kadai ayar za a saukar. A sauka ta farko sai a saukar da ita ita kadai, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena zuwa ƙarshe. Sannan idan za aka tashi saukar da sura kuma sai a saukar da ita a cikin wata sura, a cikin jerin gwanon sura a sauka ta biyu. Wannan yana faruwa bayan an saukar da ita ita kadai. To lokacin kuma da aka tashi saukar da wata sura dunkulalliya sai a sawo ta a cikin wannan sura ta sake sauka tare da saukar wannan sura. Wannan yana faruwa, malamai sun tabbatar da wannan.
Abu ne da yake faruwa. Ko kuma a lura da yawa, malamai suna cewa dan an samu aya ɗaya, aya biyu, aya huɗu, aya 10 sun sauka a Makka, amma yawan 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 ayoyin duk a Madina suka sauka, wanda ana lura da mafi yawa ne, sai a ce mata 'yar Madina. Ba za a ce rabin ta Makka rabin ta Madina ko kaso ɗaya cikin ukunta ba, ba za a faɗi wannan ba. Ana duba aglab, ana duba yawanta ne. Idan galibinta ta sauka ne a Madina, to ko da akwai wasu ɗaiɗaikun ayoyi da suka sauka a Makka, wannan ba zai hana a kira ta 'yar Madina ba. Haka kuma idan ta sauka a Makka, ko da an samu wasu ɗaiɗaikun ayoyi a cikin surar da suka sauka a Madina, ba zai hana a ce mata Makkiya ba. Dan haka dai Suratu Tauba sura ce madaniya. Ibn al-Faras al-Andalusi, Abu Muhammad Abdul Mun'im bin Muhammad, wanda ya rasu a shekara ta 597, yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhir al-ayatayn allatayn fi akhiriha fa za'amu annahuma makkiyatan. Yake cewa tun daga laqad ja'akum zuwa ƙarshen surar, wasu daga cikin malamai sun riya cewa a Makka suka sauka, kamar yadda Malam Gumi abin da ya faɗa kenan a cikin wannan tafsiri, yake cewa in banda ayoyi guda biyu na ƙarshen sura, ayoyi guda biyu na ƙarshen sura kuma su ne daga laqad ja'akum rasulun min anfusikum zuwa ƙarshe. Ce su ba wasu daga cikin malamai sun ce wa'annan ayoyin a Makka suka sauka. To shi ma dai ana bayar da amsa akan wannan maganar da abin da Imam Hakim ya ruwaito a cikin tafsirinsa da kuma Abu Sheikh a cikin tafsirinsa daga Ibn Abbas, cewa wa'annan ayoyi guda biyu na ƙarshe, laqad ja'akum zuwa ƙarshe, min akhiri ma nazala min al-Qur'an, Ibn Abbas ya ce suna daga cikin ƙarshen abin da ya sauka na Al-Qur'ani. Idan kuma an ce suna daga cikin ƙarshen abin da ya sauka, ya nuna a Madina suka sauka. Kamar yadda kuma faɗar yawa-yawan malamai shi ma dai da suke cewa Suratu Bara'a ta sauka ne cikakkiya daga farkonta zuwa ƙarshe, shi ma yana mai da martani akan wannan magana. Malamai yawa-yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa Suratul Bara'a ta sauka ne a dunkule gaba ɗayanta daga farko zuwa ƙarshe. To tunda ku ta sauka ne a Madina, to kaga har laqad ja'akum zuwa ƙarshe duka a Madina suka sauka. Wannan shine magana mafi ƙarfi. To me yasa ba a ambaci bismillah ba a farkon Suratul Tauba? Kun ji malam da zai karanta bai yi bismillah ba. To kuma haka duka makaranta idan sun zo karantawa ba sa yin bismillah, kuma in ka duba Qur'ani a rubuce ba za ka ga bismillah ba a farkon wannan surar. To wajen amsa wannan tambayar, malamai sun ambaci maganganu da dama, wanda Imam al-Qurtubi ya taƙaice waɗannan maganganu na malamai a cikin maganganu guda biyar da suka sa malamai, wato maganganu guda biyar daban-daban da malamai suka ambata, wanda suke cewa su ne dalilin da ya sa ba a buɗe Suratul Tauba da bismillah ba. Daga cikin maganganu guda biyar da Qurtubi ya ambata, domin takaitawa zan ambaci guda uku, maganganu guda uku, sauran ka je tafsirin Qurtubi zaka ga sauran maganganu. Magana ta farko yake cewa waɗanda suka ce ba a buɗe Suratul Tauba ba da bismillah saboda ya kasance sha'anin Larabawa a zamanin jahiliya, idan akwai wani alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da wata al'umma, kuma suka yi nufin za su warware wannan alkawarin, to idan za su rubuta saƙon warware alkawari zuwa ga wannan al'ummar, sukan rubuta saƙon ba tare da bismillah ba. Ba sa rubuta bismika Allahumma da suka saba, ba sa buɗewa da bismillah. Da zaran ka buɗe takarda kaga babu bismillah a sama, to ka san akwai matsala. Suka ce to lokacin da Suratu Bara'a ta sauka da warware alkawari tsakanin manzon Allah da mushrikai, sai manzon Allah ya aika Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sai je karanta wa mushrikai da sauran mutane da suka taru a filin Mina, an tafi aikin haji, ya je can a gurin aikin haji a cikin karanta ta. Lokacin da zai karanta ta bai yi bismillah ba, ya ce ga sako daga manzon Allah a saurara, da zai fara karanta bai yi bismillah ba. Ce ya yi wannan bisa ga abin da al'adar su ta gudana na idan za su warware alkawari da waɗansu mutane to ba sa yin bismillah. Wannan magana ta farko ce, magana ce ta farko.
Da malamai suka ambata na dalili. Magana ta biyu magana ce da aka ambato ta daga Ibn Abbas, yana cewa na tambayi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, limadha lam yuktab fi bara'ati bismillahir rahmanir rahim, me yasa ba a rubuta bismillah ba a cikin suratu Bara'a? Qala, sai Ali ya ce min, bi anna bismillahir rahmanir rahim aman, saboda bismillah aminci, amintuwa ne, nuna abu, wato nuna aminci da amintuwa ne. Wa bara'atu nazalat bisayfi, ita kuma bara'a ta sauka ne da takobi. Dan agaji, ku duba masu kwana, masu wanda suka kwakwanta suna kwana, ku duba su. Bara'a ta sauka ne da takobi, laysa fiha aman, ita babu aman a cikinta. Wannan magana ta biyu ke. Magana ta uku ita ce, ya ce maganar da Kharija ya ambato da kuma Abu Isma. Abu Isma ɗin nan sunansa Nuh bin Abi Maryam da wasunsu. Da wannan Abu Isma din makaryaci, ya yi ta kirkirar hadisan ƙarya na ambaton falalar surorin Alƙur'ani. Da aka tambaye shi aka ce, ina ka samo isnadi daga Ikrama zuwa Ibn Abbas da ya ambaci falalar surorin Alƙur'ani, alhali duk almajiran Ikrama babu wanda ya ambato wa'annan falalolin sai kai? Ya ce a ba wani daga cikin almajiran Ikrama da yake da wannan falalar. Ce ni ma na kirkiro ne saboda na ga mutane sun shagaltu da fikihun Abu Hanifa, sun shagaltu da maghazi na Muhammad ibn Ishaq, shi yasa ni ma na kirkiro musu surorin, wato falalar surorin Alkur'ani, dan kar su shagaltu daga barin Alkur'ani. Yace wai yayi hakan ne saboda yana neman lada a wajen Allah, shi yasa ya kirkira wa manzon Allah ƙarya. Wannan magaryaci, shi yasa Ibn Hibban da kuma Imam Zahabi suke cewa ya tattara komai na falala in banda gaskiya. Komai na falala ya tara, gaskiya ce kawai bai da, ma'ana tataccen magaryaci. To kaga hadda shi a cikin wannan maganar da za mu ambata cewa lamma katabul mushafa fi khilafati Usman, wai a lokacin da aka rubuta mushafi a lokacin khalifancin Usman, ikhtalafa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah sai suka yi saɓani. Fa qala ba'duhum bara'a wal anfal suratun wahida, wasu suka ce da suratu Bara'a da suratul Anfal sura ɗaya ce. Wa qala ba'duhum, wasu suka ce, wasu kuma daga cikin suka ce huma suratani, su ɗin surori ne guda biyu daban-daban. Wa qala ba'duhum, sai wasu su suka ce bara'atu abin nan, wasu suka ce surori ne daban-daban. Yace faturikat bainahuma furja, to da aka tashi rubutawa sai aka bar wata kafa tsakaninsu, ba a game su ba, sai aka bar kafa tsakaninsu. Liqawli man qala innahuma suratani, saboda fadar wanda ya ce su surori ne guda biyu daban-daban. Wa turikat bismillahir rahmanir rahim, kuma aka bar bismillah ba a rubuta ba, liqawli man qala huma suratun wahida, saboda fadar wanda ya ce su biyun sura ɗaya ce, wanda ya ce da suratul Anfal da suratul Tauba sura ɗaya ce, to sai ba a sa bismillah ba saboda wannan magana. Yace faradiyal fariqani ma'an, sai ɓangarorin guda biyu kowa ya gamsu. Wa sabata hujjatuhuma fil mushafi, sai hujjar su ta tabbata a cikin mushafi. To wayannan maganganu duka malamai sun raunana su, duka malamai sun raunana su. Wancan cewa lokacin jahiliya ba sa rubuta bismillah, wannan dalili ne na hankali, dalili ne na ijtihadi. Sannan magana ta biyu da aka rubuto daga Ibn Abbas, shi ma hadisin yana da rauni. To barantana wannan na ƙarshe shine mafi rauni. Shi yasa Qurtubi da ya kawo maganganu guda biyar sai ya ce was sahihu, magana mafi inganci, anna tasmiyata lam tuktab li anna Jibril alaihi salam ma nazala biha fi hadhihi sura. Yace ba a rubuta bismillah ba ne saboda mala'ika Jibril bai sauka da bismillah ba, bai sauko da bismillah ba a farkon wannan sura, shi yasa ba a rubuta ba. Wannan maganar da Qurtubi ya faɗa ita ce maganar da zuciya ta fi karkata zuwa gare ta, kuma ita ce maganar da al-muhaqqiquna suka min al-ulama suka tabbatar cewa ba a rubuta bismillah ba a farkon Bara'a saboda manzon Allah bai yi umarni a rubuta ba, mala'ika Jibril da ya sauko bai sauko da bismillah. Wannan shine dalili. Duk wani dalili da za a ambata za ka samu yana da rauni banda wannan. Dangantakar surar da suratul Anfal, Malam Alusi a tafsirinsa ya ce wa wajhu munasabati halil Anfal, fuskar dangantakar suratul Tauba da suratul Anfal, ya ce anna fil ula qismatul ghanaim. A suran farko, suratul Anfal, akwai ambatan rabon ganima, wa ja'alu khumsiha bi khamsati asnafin ala ma alimta. Aka mai da khumsin ganima, ɗaya cikin biyar na ganima, wato ɗaya cikin biyar na ganima ana rubutawa wasu dangogin mutane guda biyar su, ana rubutawa wannan kaso khumusi ɗaya cikin biyar ana raba shi ga wasu dangogin mutane guda biyar, kamar yadda bayani akan wannan ya gabata. A cikin wannan sura da za mu shiga shi kuma akwai ambaton qismatus sadaqat, akwai ambaton raba zakka, yadda ake raban zakka. Wa ja'aluha li zamaniyati asnaf, aka mai da zakka ya zamo ana raba ta ne ga dangogin mutane guda takwas, alama sata'lamu insha Allah, kamar yadda zaka sani in mun zo kan ayar in Allah ya yarda. A suran farko, wadda ita ce suratul Anfal, akwai ambaton alƙawarra, kulla alƙawari da kuma yin watsi da alƙawarin idan an ga alamun warwarewa ko alamun yaudara daga gare su. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni kuma a suran farko, wato a suran farko akwai ambaton kulla alƙawari, amma a wannan sura kuma akwai watsi da alƙawari. A suran farko ta yi magana akan kulla alƙawari tsakaninku da kafirai, kada ku warware alƙawarin sai in kun ga alamar yaudara. A nan kuma sai aka ce an yi bara'a, duk wani alƙawari da aka kulla, to wannan alƙawarin an yi watsi da shi. Kaga wannan shine dangantakar tsakaninsu. Sannan a suran farko akwai ambaton shiri da tattali domin yakar kafirai, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. A wannan surar kuma sai aka ambaci wato daga cikin alamomin munafikai ba sa yin tattali domin yakar kafirai. Allah ya ce walau aradu al-khuruja la addu lahu udda, inda sun yi nufin fita yaƙi, ai da sun yi tattali saboda wannan yaƙi, amma ba su yi ba. Can an ce a yi tattali, nan kuma ana ambaton waɗansu da ba sa yin tattali. Allah subhanahu wataala kuma ya rufe suran farko da ita ce suratul Anfal da wajabcin mawalati tsakanin muminai, cewa wajibi ne muminai su so junansu, su ƙaunaci juna, su taimaki juna, kuma su kasance masu yanke alaƙa tsakaninsu da kafirai gaba ɗaya. A cikin wannan surar kuma sai Allah ya ambaci bara'a, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, zuwa ga wani wannan na wasu daga cikin munasabobi da malamai sun ambace su. Mai littafin Al-Manar Muhammad Rashid Rida ya ce wa amma tanasub bainahuma wa bain ma qablaha, dangantakar da take tsakanin surorin guda biyu, suratul Anfal da kuma wannan sura suratul Tauba, fa innahu azharu min at-tanasubi min bayni sa'iri suwari ba'daha min ba'd. Yace shine dangantaka mafi bayyana in an danganta da sauran surori. Kowace sura tsakaninta da maƙociyarta zaka ga wasu abubuwa na dangantaka tsakanin waccan sura da wannan sura. Yace amma dangantakar da take tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba ita ce dangantaka mafi bayyana. Shi yasa ma wa'insu daga cikin malamai suka ce sura ɗaya ce, wa'insu kuma suka ce surori ne daban-daban. Yace fahiya ai at-tauba kal mutammima. Yace ita suratul Tauba ana magana, ya ce ita suratul Tauba kamar mai cikan kewa ce da suratul Anfal, kamar cike suratul, kamar ciko ne na suratul Anfal. Yace fi mu'zami ma fihima, a cikin yawa yawan abin da ya zo a cikin su, min usuluddin wa furu'ihi wa sunan ilahiyya wa tashri' wa ahkam al-mu'ahadat da sauransu. Yace zaka ga abubuwa da suka zo a cikin surorin na abin da ya shafi usul na addini da furu' na addini da sunnoni na Allah, sunnonin Allah da suke gudana akan halittarsa da shar'antawarsa da hukunce-hukuncen alƙawura da yarjejeniya. Sai kaga kamar suratul Tauba ta zo ne don ta cikanke suratul Anfal. Fama budi'a bihi fil ula atamma fi thaniya. Zaka ga abin da aka faro bayanin sa a suran farko sai a zo a karasa bayanin sa a suratul Tauba. Abinda aka faro bayanin sa a suratul Anfal sai a zo a karasa bayanin a suratul Tauba.
Har ma ya ambato wasu misalai wanda ban ɗauko misalan ba saboda takaitawa. Kana iya komawa tafsirin Manar sai ka ga misalan da ya kawo na abin da aka faro bayaninsa a suratul Anfal, sannan aka ƙara shi bayanin a cikin suratul Tauba. Al-maqasid al-ijmaliyya na suratul Tauba, manufofi dunkulallu na wannan sura, mawdu'uha kenan, mawdu'in da take mai da hankali wajen karantarwa shine rasmul manahijin nihai, zanawa mutane hanyoyi na ƙarshe wanda za su rayu a kai, alladhi yajibu an yasira alaihi muslimun, wanda yake wajaba musulmai su tafi a kansu. To da ita ce sura ta ƙarshe ƙarshe, duk abin da za ta zo da shi na tsare-tsare su ne tsare-tsare na ƙarshe wanda musulmai za su tafi a kai fi alaƙatihim ma'a mushrikin arab, wajen alaƙoƙinsu da mushrikan larabawa, wa ma ahlul kitab, da alaƙoƙinsu da ahlul kitab, wa ma al-munafiqin, da alaƙoƙinsu da munafikai, yadda za a mu'amalci munafikai, ma'a bayanin asbab allati tad'u al-muslimina ila iltizami hadha al-manahij, tare da bayanin sababban da za su cilasta wa musulmai da zumtar waɗannan hanyoyin. Suran ta zo da wannan bayanin. Sannan ta zo da kashful rita adal munafiqin, ta zo da yaye hijabi, yaye rufi daga munafikai, hijabin da ya lulluɓe munafikai ba a gane su. Suratu Bara'a sai ta zo sai ta yaye musu zani a kasuwa. Wa amman tawat alaihi qulubuhum min ahqad, da abin da zukatansu suka tattaro na kullatar musulmi da kullatar musulunci. Wa amma salakuhu min masalika khabisa, da abin da suka kutsa na hanyoyi munana da muharabati da'awati islamiyya, domin yakar da'awa ta musulunci, domin su yaƙi da'awa ta musulunci, su kuma nesantar da mabiyanta na gaskiya daga gare ta. Duk Allah ya tona musu asiri. Sannan sura mai daraja ta iyakance ma'alim al-mujtami Islami, abubuwa na ilmummuka na zamantakewar musulmi bayan fatuhu Makka, bayan musulmai sun shigo musulunci afwaja, to akwai buƙatar a tsara yadda za su zauna tare, su yi zamantakewa, su rayu rayuwa mai inganci. Sannan ta tabbatar da falalar as-sabiqin al-awwali min al-muhajirin wal ansar, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Ta lissafa, wato ta lissafa su, ta ambace su cewa su ne wanda za su rabauta, rabauta wadda take mai girma, da sauran abubuwa da yawa da ta kunsa na bayani da ilmummuka wanda za mu bi ta kansu in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya ce: bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Al-imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce: awwalu hadhihi sura nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lamma raja'a min ghazwati Tabuk. Yace farkon wannan surar ta sauka ne ga manzon Allah a lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka, wa hum bil hajji, a lokacin musulmai suna wajen aikin haji. Summa zakara anna al mushrikina yahduruna wato amahum hadha al mawsim ala adatihim fi zalik. Aka ba wa manzon Allah labari cewa mushrikai za su halarto wannan aikin hajjin na bana kamar yadda suka saba, wa annahum yatufuna bil baiti urrat urrata, sannan kuma za su yi tawafin ɗakin Allah tsirara yadda suka saba. Fa kariha mukhalatatahum, sai manzo Allah ya kyamaci cakuduwa da su tsirara. Wa ba'sa Abu Bakr Siddiq, sai ya aika sayyidina Abubakar radiyallahu anhu amiran ala hajji tilka sana, amiran ala hajji tilka sana, shine shugaban aikin haji na wannan shekara, li yuqima lin-nasi manasikahum, domin ya tsayarwa mutane manasikahum, wato ibadar su ta aikin haji, domin ya tsayarwa mutane ibadar su ta aikin haji, ya kuma sanar da mushrikai cewa kada su sake yin haji daga wannan shekarar, kar su sake zuwa aikin haji. Sannan a shaidanta wa mutane baki ɗaya bara'ar Allah da manzansa daga mushrikai. Lokacin da sayyidina Abubakar ya tafi, sai kuma ya aika Sayyidina Ali a bayansa domin ya zamo shine wanda zai isar da wannan saƙon daga manzon Allah, saboda shine asaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar yake cewa lamma nazalat bara'atun.
Ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da bara'a ta sauka ga manzon Allah, wa kana abu ba'asa Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu li yuqima lin-nas al-hajj. Ko manzon Allah ya kasance ya aika Abubakar domin yayi wa mutane aikin haji, ya jagoranci aikin haji. Qila lahu, sai aka ce ya Rasulullah, law ba'asta biha ila Abi Bakar. Bayan Abubakar ya tafi sai sura ta sauka, sai aka ce wa manzon Allah ina ma ka aikawa Abubakar wato saƙon wannan surar domin ya isar da saƙon zuwa ga sauran mushrikai. Faqala, sai manzon Allah ya ce la yu'addi anni illa rajulun min ahli baiti. To ba wanda zai isar da wannan saƙon daga gare ni sai mutumin da ya fito daga iyalan gidana. To summa da'a Ali ibn Abi Talib, sai ya kira Aliyu, faqala lahu ukhruj bi hadhihi al-qissa min sadri bara'a, ka fita da wannan kissar wanda shine farkon bara'a, ayoyi na farkon suratu bara'a. Wa azim fi an-nas yawm an-nahr idha ijtama'u bi Mina, ka shelanta wa mutane lokacin da suka taru a Mina, annahu la yadkhulul jannata kafirun, cewa kafiri ba zai shiga aljanna ba. Wala yahuju ba'da al-ami mushrikun, kuma kan wani mushriki, kar wani mushriki, ba wani mushriki da zai sake yin aikin haji bayan wannan shekarar. Wala yatufu bil baiti uryanun, kuma ba wani tsirara da zai zo yayi dawafin Ka'aba. Wa man kana lahu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahdun, duk wanda yake da wani alkawari a wajen manzon Allah, fa huwa lahu ila muddatihi, to wannan alkawarin nashi yana nan har zuwa lokacin da zai cika. Fakhruddin Razi a tafsirinsa ya ce ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila ghazwati Tabuk, an ruwaito cewa lokacin da manzo Allah ya fita yaƙin Tabuka, wa takhallafa almunafiqun, munafikai suka ki fita tare da shi, wa arjafu al-arajif, suka yi ta yada jita-jita na ƙarya a cikin Madina da kuma sauran garuruwa inda mushrikai suke. Da mushrikai suka ji labarin manzo Allah ya tafi ba zai dawo ba, ja'ala al-mushrikuna yanquduna al-ahda, sai mushrikai suka fara warware alƙawarin da suka yi da manzon Allah tun manzon Allah bai dawo ba. Fa nabaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ahda ilayhi, da manzon Allah ya dawo sai ya jefar musu da alƙawarin su, aka yi bara'a saboda saukar wannan sura. Allah ya ce bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Fadin Allah bara'atun masdar ne na bari'a, masdar ne na bari'a, kamar ka ce ta'iba. Asalin lafazin albara'a shine addaba'udu an shay'i wa takhallusu minhu, shine nisantar abu da kuma kuɓuta daga gare shi. Kakan ce bari'tu min hadha shay abra'u bara'atan, na kuɓuta daga wannan abu. Fa ana minhu bari, ni na kuɓuta daga gare shi. Idza azaltahu an nafsika, idan ka kawar da shi daga kanka. A lokacin da ka yanke dangantaka tsakaninka da abu sai ka ce bari'tu minhu. Daga nan ne aka samo faɗin su bari'tu min ad-daini, ma'ana na kuɓuta daga wannan bashin, ai takhallastu minhu, ma'ana na kuɓuta daga wannan bashin. Lafazin bara'atun marfu' ne ala annahu khabarun li mubtada mahzuf, khabar ne na mubtada mahzuf. Tanwin din da ya zo na bara'atun ya an kawo shi ne littafkhim, aka ce bara'atun min Allah. Wannan min din a cikin faɗinsa min Allah wa rasulihi, min din libtida'il ghaya ce. Lafazin ahadtum ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, ahadtum daga al-ahadu ne, wala shine al-aqd al-muwaththaq bil yamin, shine wata dangantaka ko yarjejeniya da aka kulla aka ƙarfafa ta da rantsuwa. Khitab din da aka ce ila alladhina ahadtum, zuwa ga wa'annan da kuka yi alkawari da su, ana fuskantar da maganar ne zuwa ga musulmi, zuwa ga waɗanda kuka yarjejeniya da su ko musulmi. An zaɓi a yi amfani da jumla ismiya a maimakon a yi amfani da jumla fi'iliya. Aka ce bara'atun min Allah wa rasulihi, aka yi amfani da jumla ismiya, ba a yi ta'abiri da jumla fi'iliya ba. Misali kamar a ce qad bari Allahu wa rasuluhu min alladhina ahadtum kaza, ba a faɗi wannan ba. Qad bari'a, sai aka ce bara'atun, suka ce lidalalati ala dawami hadhihi albara'a wa istimrariha, dan ayi nuni zuwa ga dawwamar wannan bara'ar, bara'a ce dawwamammiya mai shudewa. Walitawassul ila tahwiliha bitanwin at-tafkhimi, kuma dan a samu tanwin wanda zai fakhama lamarin, ya kamba mashi, ya nuna bara'ar mai tsanani ce. Sai zama ma'anar a taƙaice hadhihi bara'atun wasilatun min Allah wa rasulihi, wannan wata bara'a ce Wadda take mai zarcewa daga Allah da manzansa, ila alladhina ahadtum minal mushrikin, zuwa ga wa'innan da kuka yi yarjejeniya da su daga cikin mushrikai. Me yasa za a yi bara'a da su? Bi naqdihim, bi sababi naqdihim li uhudihim, saboda abin da suka yi na warware alƙawarransu, wa israrihim ala batilihim, da kuma dogewarsu akan kafircinsu. Mai littafin al-Kashshaf shine Zamakhshari ya ce fa in qulta lima ulliqat al-bara'atu billahi wa rasulihi, idan ka tambaye ni kace dan me aka alakantar da bara'ar zuwa ga Allah da manzansa, wal mu'ahada, amma kullu yarjejeniyar sai aka alakanta shi bil muslimin, qultu, sai in ce maka kad azana Allah fi mu'ahadati al mushrikin awwalan. A karan farko Allah ya shelanta kullu yarjejeniya da mushrikai a suratul Anfal kenan. Fattafaqa al muslimuna ma'a rasulillahi sallama wa ahaduhum, daka musulmai suka haɗu tare da manzon Allah suka kulla yarjejeniyoyi da mushrikai. Falamma naqadu al ahda, a lokacin da suka warware alƙawarin da suka aka kulla da su, aujaba Allah ta'ala an-nabba ilayhi, sai Allah ya wajabta a jefar musu da alƙawarin su. Fa khutiba al-muslimuna bima tajaddada min dhalik, sai aka bawa musulmai labari, aka yi magana da su game da wani abu da ya sabuntu na sha'anin alƙawari. Da an umurce su su kulla, yanzu kuma an umurce su su warware, su yi bara'a. Fa qila lahum, sai aka ce da su i'lamu anna Allah wa rasulahu qad bari'a mimma ahadtum bihi al-mushrikin. Ku sani Allah da manzansa sun yi bara'a daga alƙawarin da kuka kulla tsakaninku da mushrikai, da aka kuma ku warware. Sai aka ruwaito cewa su sun kulla alƙawari ne da mushrikan Makka da sauran Larabawa, sai suka warware alƙawarinsu su mushrikan, sai fa wasu 'yan kaɗan daga cikin mutane da ba su warware ba. To sai Allah ya umarce su cewa su watsar musu da alƙawarinsu. Wasu daga cikin malamai suka ce ma'anar shine anna Allah qata'a ma bainahu wa bainal mushrikina min silat, Allah ya warware duk wata dangantaka da take tsakaninsa da mushrikai, fala ahada wala ta'ahud wala salama wala aman. Haka daga yau ba alkawari, ba yarjejeniya, ba zaman lafiya, ba aman tsakaninmu da mushrikai. Don haka ku bar su takubba su yi aiki a kansu, takubban muminai, har su tsayu su komo ga hanyar Allah ko a karar da su. Sai Allah ya shelanta wa wa'annan mushrikan bara'arsa don su yi hankali. Allah ya shelanta musu bara'arsa cewa yayi bara'a da su don su shiga taitayinsu. A cikin shelanta musu cewa Allah yayi bara'a da su akwai kuntata musu, ana so a kuntata musu ne idan har sun dawwama akan shirka, domin ƙasa za ta kasance ƙasa ce ta musulunci, su kuma ƙasar za ta yi musu kunci tunda duk inda suka je musulunci ne, kamar da Allah ya ishara zuwa ga wannan a cikin aya ta 3, fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Idan har kun tuba daga shirkan ku da kafirci, to ku sani wannan shi yafi alkhairi gare ku. Amma idan kuka juya baya kuka ki tuba, to ku sani ku ba masu gagarar Allah ba. Cewa Allah yayi bara'a da su dan a kuntata musu, a takura musu, wannan baya nuna cewa Allah ya yanke duk wata rahamarsa daga gare su, baya nuna haka, domin Allah ya rubuta wa kansa rahama, kataba rabbukum ala nafsihi rahama, a matsayinsa na mahalicci, mu kuma halittarsa ne. Duk da yayi bara'a da su, amma akwai wani ɓangare da rahamarsa take isa zuwa gare su. Da haka duk da wannan bara'ar da yayi da su, bai gushe ba ta wata jaha yana kula da rayuwarsu, yana koro musu arzikinsu, yana ba su damar su yi aiki su samu abin da za su ci da gwargwadon abin da ƙaddarawarsa gamammiya ta hukunta, gwargwadon abin da sunnoninsa gamammun sunnoninsa suka gudana a cikin halittarsa. Inda Allah ta'ala ya yanke duk wata dangantaka da su ne 100%, to da ba za su rayu ba ko da da ƙiftawar ido. Daga lokacin da Allah ya ce ya yi bara'a da su, to ba za su rayu ba ko da da ƙiftawar ido. Da ba wani kafiri da ya isa kuma ya tsaya a gaban musulmi. Amma wani ya nuna wata bara'a ce da aka yi ta game da alkawarin da aka yi da su. Amma wasu abubuwa da Allah yake yi musu na isar da rahamarsa zuwa gare su, yana ci gaba da yi musu wannan har zuwa lokacin da za su musulunta ko su mutu akan kafirci. Da haka ayar tana tabbatar da wani hukunci ne taklifiyan lil muslimi, wani hukunci ne taklifi ayar take tabbatarwa akan musulmi fi sha'ani mu'amalatil mushrikin, a sha'anin mu'amala da mushrikai, ta hanyar lura da cewa ita ayar ta zo ne tana tabbatar da Wani hukunci daga Allah wanda ya shar'anta hukuncin shine Allah. Lura da wannan shi yasa aka raba bara'ar zuwa gare shi, aka ce bara'atun min Allah. Sannan kuma wannan hukuncin Allah yakan aiko shi ne ta hanyar manzan Allah. Shi manzan Allah mai isar da saƙon Allah ne, manzan Allah shi yake zartar da umarnin Allah a aikace. To shi yasa kuma sai aka yi atafin manzan Allah akan lafzul jalala, bara'atu min Allah, aka ce wa rasuli, bara'a daga Allah da manzansa. Lokacin da ya kasance yarjejeniya tsakanin muminai da wasunsu abu ne da ake zartar da shi da umarnin Allah, wanda kuma asalinsa haƙƙi ne na al'umma gaba ɗaya, wanda shugaba yake tsayuwa wajen aiwatar da shi, to sai aka jefa, wato aka raba yarjejjeniyar zuwa ga jama'ar musulmi gaba ɗaya. Aka ce ilal ladina ahadtum, zuwa ga abin nan da kuka yi yarjejeniya da su, minal mushrikin, zuwa ga wa'annan da kuka kulle yarjejeniya da su daga cikin mushrikai. Sai aka raba kulle yarjejeniyar zuwa ga dukkanin musulmi. Zaka samu da yawa daga cikin hukunce-hukunce na Alkur'ani zaka ga ana raba su zuwa ga jama'a ta masu imani. Da haka ake samun wani hukunci daga wannan takariri da aka, wannan tabbatarwar da aka yi na bara'a da mushrikai a cikin wannan ayar, ana samu halaccin jefar da alkawarra ga waɗanda ya kasance an yi alkawari tsakanin musulmi da su cikin kafirai. A duk lokacin da shugaba ya ga maslahar yin haka, to ya halatta ya warware wannan alkawar. Misali, kamar idan ya ji tsoron za su yi yaudara, ko kuma sun warware wani sharaɗi daga cikin sharuɗan alkawarin, ko kuma an ɗora yarjejeniyar akan wani sharaɗi da ya saba ma shari'a, ko wani abu da ya kama da haka, to wannan ana iya warware wannan alkawarin. Wannan duka mun same shi ƙarƙashin wannan gaba ta bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min al-mushrikin, da kuma ayat da ta zo a cikin suratul Anfal, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambith ilaihim ala sawa. Kamar yadda kuma ƙarƙashin wannan ayar muna samu wato ƙulla al-mu'ahadat, muna samun hukuncin ƙulla yarjejeniyoyi tsakanin, wato hukuncin ƙulla duk wata yarjejeniya tsakanin wasu da musulmai wani abu ne da ya shafi dukkanin al'ummar musulmi. Ma'ana, shugaba idan zai kulla alkawari, idan zai kulla yarjejeniya da wata hulɗa da wata ƙasa ta kafirai, shugaban ƙasa yana son ya janyo wata ƙasa ta zo ta kawo wasu jami'an tsaronta, ko ta kawo wasu kamfaninta, ko ta kawo wata al'ummata a cikin ƙasarku don su zo su yi wani aiki a cikin ƙasarku, ko don a kulla wata yarjejeniyar tsaro tsakaninku da su a cikin ƙasarku, ko yarjejeniya ta zaman lafiya, to akwai buƙatar ya shawarci al'ummar ƙasarsa a samu amincewarsu, sannan kuma shi sai ya je ya zartar. Ba daidai ba ne ya je kulla alkawarin shi kaɗai ba tare da sanin al'ummar ƙasarsa ba, don wata maslaha ce ko wata matsala ce da ta shafi dukkanin al'ummar ƙasa, ta shafi dukkan al'ummar ƙasa. To akwai buƙatar ya shawarce su da 'yan majalisa da kowa a tabbatar da cewa eh, ba laifi mu kulla alaƙa da ƙasa kaza, ba laifi mu kulla alaƙa da ƙasa kaza, sannan a kulla. Ƙasar da kuma aka ga tana cutar da mu, tana zaluntar mu, kamar wata ƙasa ga ta can ta yamma, ita kuma babu laifi shugaba ya yi shawara da sauran al'umma sai a yanke alaƙa da ita. Wanda zaka samu Nijar ta yanke alaƙa da wasu ƙasashen kafirai irin su Faransa da sauransu. Wannan al'amari ne na al'umma gaba ɗaya, ana yin sa ne tare, ana neman shawarar al'umma ne wajen zartar da shi. Shi yasa aka ce bara'atun min Allah wa rasulihi, bara'a daga Allah da manzansa, ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, zuwa ga waɗannan da kuka kulla yarjejeniya, kuka kulla alkawari da su, min al-mushrikina, daga cikin mushrikai. Sannan ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Karanta ta mana don samu dan haɗe yawo.
فصيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ci gaba da karanta.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayra mu'jizillah. Malam Gumi a nan da ya ce bara'atu min Allah wa rasulihi, ay bara'atun wasilatun ila Allah, bara'atun wasila, bara'a wadda take mai saduwa ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, zuwa ga waɗannan da kuka kulla yarjejeniya da su daga cikin mushrikai, ahdan mutlaqan, sawa'un yarjejeniya ce a sake babu kaidi kuka kulla yarjejeniya ta har abada, wato wadda ba a yi mata iyaka ba, aw duna arba'ati ashhur, ko kuma wata yarjejeniya ce da bata kai wata 4 ba kuka kulla tsakaninku da su, aw fawqaha, ko wata yarjejeniya ce da take sama da wata 4. Duk waɗannan yarjejeniyan Allah subhanahu wataala ya bara'a da su. Wa naqdul ahdi bima zakara fi qawlihi, warware wannan alƙawarin ya faru ne da abin da Allah ya ambata a cikin faɗin sa, fasihu ay siru aminina ayyuhal mushrikun, ku yi tafiya cikin aminci ya ku mushrikai, an ba ku wata 4, an ba ku wata 4 ku yi ta tafiya kuna fantamawa cikin aminci, fil ardi, a ban ƙasa, arba'ata ashhurin, tsawon wata 4. Bale shi awwaluha Shawwal, farkon wata daga cikin watannin nan guda 4 shine watan Shawwal. Wata na farko shine watan Shawwal, bi dalili ma sayati, ya ce saboda dalilin abin da zai zo a nan gaba. Wala amana lakum ba'daha, daga nan idan wa'annan watannin guda 4 suka wuce, to ba ku da wani aman bayan su, ba ku da wani aman a bayan wa'annan watanni. Wannan watanni guda 4 suna wucewa, to shikenan da duk wani yarjejeniya da wani aminci ya riga ya wuce. Wa'lamu, kuma duk inda za ku gudu ku buya, ku sani annakum ghairu mu'jizillah, ku ba masu buwayar Allah ba ne, ku ba masu gagaran Allah ba ne, ai abin nan fa'iti azabi, ku ba ku zanto masu tserewa azabarsa ba. Wa inna Allaha mukhzil kafirin, wa anna Allaha mukhzil kafirin, kuma lalle Allah mai kunyatar da kafirai ne, mai kunyatar da su ne ya wulaƙanta su, au ai muzilluhum fid dunya bil qatl, Allah mai kaskanta kafirai ne a duniya ta hanyar kisa, wal akhirah, kuma mai kaskanta su ne a lahira bin nari, da azabar wuta. Faɗin sa da ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur, kuma ku yawo a ban ƙasa tsawon watanni 4. Wannan bayani ne lil muhlati allati manahaha subhanahu wa ta'ala lil mushrikin yudabbiru fiha amrahum. Bayani ne na jinkiri da aka yi wa mushrikai. Ko haya ka ba wa mutum, idan kana son ya tashi sai ka ba shi lokaci da zai tattara kayansa ya dan shirya ya bar maka gidanka. To su ma an yi bara'a da su, amma yanzu an ba su muhla, jinkiri na tazarar lokaci wanda shine wata nawa, wanda shine wata 4, domin su yi tadabburi, su shirya, mai musulunta ya musulunta, mai guduwa ya gudu, masu gudu sai su gudu, su samu gurin fakewa don su ga yadda al'amarinsu zai gudana. Lafazin as-siyaha a asalin larabci shine jarayanul ma wa inbisatuhu ala mujibi tabi'ati, shine gudanar ruwa da kuma faɗaɗuwarsa akan abin da ɗabi'ansa yake wajabtawa. A ɗabi'ar ruwa an san cewa yana gudana akan ƙasa, in ya samu guri mai faɗi ya faɗaɗu, in ya samu matsatsen guri kuma ya matsi, ya riƙa gudu cikin matsi. Yace sun mastu'milat fi ad-darb fi al-ardi wal ittisa'i fi as-sayr wat tajawuz. Sai aka dawo ana amfani da wannan kalma ta as-siyaha a cikin abin da ya shafi yawo a ban ƙasa da yalwatawa a wajen tafiye-tafiye da kai kawo. Akan ce saha fulanun fil ardi sayhan wa siyahatan wa suyuhan idan taqala baina arja'iha kama yasha. Akan ce wani yayi kai kawo a ban ƙasa idan yayi tafiye-tafiye a ban ƙasa yadda yake so, ya je can, ya je can, ya je can, sai a ce saha saha fulanun fil ardi. To khitab din da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur, wato aka ce fasihu fil ardi, haka ne ko? Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ku yi tafiya a ban ƙasa Na watanni 4. Kitab din na mu'minai ne ala taqdir al-qawl, in man qaddara al-qawl, ma'ana ku gaya musu, ku ce da su, ku mu'minai, ana gaya wa mu'minai, ku ce musu ku yi tafiya a ban ƙasa. Ay faqulu ayyuhal mu'minun, ku faɗa ya ku mu'minai, lil mushrikin, ku cewa wa'annan mushrikan, sihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi tafiya a ban ƙasa na watanni guda 4. Ma'ana ku yawo, ku kai kawo duk inda kuke so, an ba ku dama ku fantama, amma iya wata 4. Kuma yana halatta a ce khitab din lil mushrikina ne anfusihim, ana fuskantar mushrikan ne kai tsaye, ala tariqati iltifati min al-ghaiba ila al-hudur, ta hanyar iltifati. Da ana magana da lafazi na ghaiba, yanzu a dawo kuma ana magana da lafazi na al-mukhatab, liqasdi tahyu'ati khitabihim bil wa'id al-mazkur, saboda da nufin wato yiwa maganan da su shiri, bil wa'id al-mazkur, saboda ambatan wa'idi, kyacewa, al-mazkur wanda aka ambace shi bayan wannan, wanda shine wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, kuma ku sani lalle ku ba masu gagarar Allah ba ne. Manufar umarnin da Allah ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, wannan umarni da aka ba su lil ibaha ne wal i'lam bi husul al amani lahum fi tilka al mudda min an yaqtulu aw yuqatilu aw yata'adda alaihim. Wato ana shelanta musu ne suna da aminci a cikin wa'annan watanni guda 4, fi tilkal mudda, cikin wannan tazara ta wata 4, suna da dama da aka ba su min an yuqtalu, ba za a kashe su ba, aw yuqatalu, ba za a yaƙe su ba, aw yu'tada alaihim, ba za a yi wani ta'addanci akan su tsawon wa'annan watanni guda 4. Su zo ma'anansa qulu ayyuhal muslimun, ku gaya musu ya ku musulmai, ku ce wa mushrikai, ba'da hazihi bara'a minhum, bayan wannan bara'ar da kuka yi daga gare su, ku ce sihu fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa. Sihu fil ardi ay siru fiha muqbilina wa mudbirin, ku yi tafiya a ban ƙasa kuna masu tafiya kuna dawowa, haisu shi'tum, duk inda kuke so. Wa antum aminuna fi hadhihi al mudda, ku kuna cikin aminci a wannan tazaran da aka ba ku. A cikin ta'abiri da aka yi da lafazin fasihu akwai dalala ala kabalit tawsi'a, akwai nuni zuwa ga an yalwata, an kai makura wajen yalwata musu. Ma laysa fi qawlihi siru aw ma yushbihu zalik, wanda faɗaɗawar da aka yi a cikin lafazin sihu bai kai inda an ce siru, faɗaɗawar ba za ta kai inda an ce siru ba. Da aka ce fasihu akwai nuna faɗaɗawa, domin lafazin as-siyaha yadullu ala ittisa, saboda lafazin as-siyaha yadullu ala ittisa'i fi as-sayri wal bu'di an al-mudni wa an mawdi al-umra aw abinna wa an mawdi al-imara, yana nuni zuwa ga yalwatawa da kai kawo zuwa ga wuri wanda yake burane da wuri mai ɗaukar hankali da sauransu. Sai aka yi amfani da lafazin as-siyaha, aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Muna da sauran karashin bayani akan wannan ayar wanda za mu yi shi idan mun zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.